A duniya inda ranka dole za ka sha kallo. A duniya akwai gwagwarmaya sannan kuma akwai fama. A duniya wasu ba su da gurin kwana, a duniya wasu kuma ba su shan rana, a duniya wasu kuma ga su na fama. Da yanayi ne ke sanya zuciya ƙuna, waɗansu babu na ce ko dare zuwa rana, waɗansu sun wuce ma dukkanin tunanina. A duniya, a duniya ne, a duniya wani bai san ina iyaye ba. Da malami da jahili akwai a duniya, da zalimi da adali akwai a duniya, da mai kuɗi da tallaka duk a duniya, da masu laifi da masu gyara.
Kalan nawa za a baka?
Abala kanka dan asawan yarka, ni za ka zare ƙarfi. Da rigima ce ta kana da ta na baka yi.
Lafiya na ga ka biyo na hannan?
An yaran nan sababbi. Wani yaro ka sani mai suna Rosi?
Yarinyan ma sai na batar da ita ba waya ba wallahi.
Kai?
Da haka sai in ga yadda aminci zai kaurace mana.
Wasu wai da wa kake waya ne?
Wani dan wahala ne, wai in ba a mayawa da yarinyar nan wayar ta ba wai sai aminci ya kaurace mana. Jiya ta wuce, gobe ma sai gari ya waye. Ƙaramin arne. Ci gaba da tafiya kawai.
Rosi ba za ka gan shi ba, yaran nan ne irin alaraye daban nan yan yara. Ba za ka ga Rosi ba.
Ka san shi ko baka san shi ba?
Sunansa nake ji, amma irin yan yaran nan ne irin alaraye daban nan yan nan baya ne, ina sanin inda suke zama a nan baya.
Na layin ka kake amfani? Zan kira ka.
Abokina, akwai matsala fa. Ina zargin tayi nan ta ɗauki iska fa. Ba wannan zancen ba ma. Filtar da zan fitar da ita ne kawai nake buƙata. Kamar wanne kenan? Ok, to ina jira.
Sannun ku officers.
Yau sannu.
Good. Na zo ganin AC ne.
Ok. Wa za a ce masa?
A ce Dr. Abba ne.
To shi ke.
Yes.
Sa ka yi baƙo.
Okay. Ga musu shigo.
An ce ka shiga.
Okay.
Officer.
Doctor. Barka da shigowa.
Na gajiya.
Na gajiya. Please have a seat. Zauna. Wai doctor, ya abin yake ne?
Kawai waya na ji. An kira ni daga makarantar. Ana gaya min cewar yarinya kwanan ta biyu da wasu suka zo suka ɗauke ta. Wai an mata rasuwa. Su waye ban sani ba.
This is very serious issue. Ta yaya haka ya faru?
Na je har makarantar. Na tafi musu da cewar ba su da dokar exit card ne?
Gaskiya abin da ya dace ma a fara tambaya a kai kenan. Ya dace kowace makaranta a ce tana da irin wannan tsarin. Ba su bar kawai yara sakaka babu wani tsari ba.
Su ma su waye ma? Su waye ma?
Calm down, calm down. This is very serious matter. Za mu yi ƙoƙari duk yadda za a yi sai mun tabbatar da gaskiyar lamarin nan ta fito.
Officer, a fara shi yanzu.
Yanzu yanzun nan zan fara aikin nan insha Allah dakta. Kar ka damu. Duk abin da za mu yi abin nan akai. Hello? Wanda team ne yake a ƙasa a yanzu haka? Okay, very good, very good. So ina son yanzu yanzun nan ku zo office ina. Ina jiran ku. Ina jiran ku yanzu nan. Dakta, insha Allah. This is very serious issue.
In ka faɗi dole za ka tashi, a rayuwa ne tabbas babu fashi. Wasu ko ta yaya dole za su samu, wasu damu ba da yadda za su bi su samu. Duniya makaranta in ka iya ka huta, wasu na farauta, wani na shirin mugunta, wasu na ta sata, wani na neman na kuka, wasu na ta cuta. Oyo.
Kuma menene asalin sunanka?
Ni sunana Dr. Aliyu Muhammad. Likita ne ma'aikacin gwamnatin tarayya.
Sunanka Ali Muhammad. Kana zaune a unguwar Tudu, matarka Maryam tana koyarwa a Spring International School. ‘Ya'yanka guda uku, dukkaninsu suna karatu a makarantar BA Academic. Iyayenka kuma suna zaune a unguwar Rimi. Gaya min ta ina kake so mu fara. A ta dalilinka ake neman rayuwarmu. To ta yaya kai kake tunanin rayuwarka da ta iyalanka da ta mahaifanka za su zauna lafiya? Kai ma ka san hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Kai kai bacci a lokacin da kake so kuma ka hana wani yin bacci. Faɗa mana gaskiyar abin da yake tsakaninka da kai da Dr. Abba.
Ni ba wani abu tsakanina da Dr. Abba. Ba wani abu tsakanina da shi.
Lokaci ba shi muke da burin ɓatawa ba. Ka faɗa min menene tsakaninka da Dr. Abba.
Kinga ba za ki firgita ni ko kuma ki sa ni aman da ba zan iya lashewa ba.
Ba za ka yi magana ba kenan.
Shi ne iya abin da na sani.
Hello, Yusra, ya garin, kuna lafiya? Lafiya lau, ba lafiya ba kuma. Wato Yusra, wai Zina ce aka nema a makaranta aka rasa, kuma yau kwana 2. An saboda tsabar rashin sanin abin da yake ma damun makarantar, wai sai yanzu ake gaya min. Kwana 2 ba a ganta ba fa a cikin makaranta. It's okay, it's okay, kin ga kwantar da hankalinki. Muna nan an ma fara bincike a kai. Ki haƙuri da Allah, ki haƙuri, ki haƙuri.
Hello? Lafiya? Tun jiya nake kiran ka a waya ka ki ɗaga min waya, me ya faru? An mai da yarinyar nan ko ba a mai da ita ba? Shine abin da yasa nake neman ka a waya.
A'a, tun jiya na daina samun nambarsa gaba ɗaya. Ban san me ke faruwa ba.
Ban gane ba.
Na ce miki tun jiya na daina samun nambarsa, ban san me ke faruwa ba.
Yanzu kana ina? Ya kamata mu haɗu mu yi magana.
Ni yanzu bana kusa.
Baka kusa kan magana za mu yi, dole mu haɗu mu yi mahaɗa da kai. Kana ina? Ni zan gaya maka inda nake sai ka zo ka same ni.
Haɗuwar tamu ce daga mawuya, kowace magana ce mu yi ta a nan.
Kana ji na? Ko ma ina kake, ya kamata mu haɗu mu yi magana. Saboda batun nan ba batun wasa ba ne. Hello?
The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, abala wannan kayan Marosi sunansa gashi nan. Sunansa Rosi.
Kai, zo nan.
Kai, su waye wannan suke mai wannan kiran ne?
Abin da nake gaya ma kenan fa. Ka san halin shi kuwa?
Ya za dinga mai irin wannan kiran? Ni ka san ban ɗaukan.
Ka daina nuna mai wuka, zai iya kashe ka wallahi.
Ba magana ake muku ba.
Kai ka san ban sana mai irin wannan kiran fa. Ko waye zan yi aikata mai.
Eh, wa kace ce ciwo magani? Ko baka da an ce ana kiran ku ba? Na fi ka jahilci. Ya sunanka? Yaya sunanka? Na rantse da Asamadi, idan na sake tambayar ka baka faɗa ba sai na kashe ka. Me sunanka?
Sunana Rusi.
A wace unguwa kake?
Unguwan Badaru nake.
Ka ba shi haƙuri mu ce, na san halin shi ba. Ka ba shi haƙuri mu ce.
Next time ko na ragona ka ji an kama. Ware.
Ka gani ko abin da nake gaya ma, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri dan Allah.
Na zarge ka in bazar da kai.
Ku yi haƙuri.
Don uwarka.
Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, mu je. Mu je, na gaya maka. Na gaya maka.
Shi ne ba.
Ba shi ba ne. Na san muryar wancan.
Shi ma sunansa Rosi, ka arena ma hankali fa abale.
Dalla saurara, na san muryar wancan, na naɗa muryarsa. Ka zo mu shiga cikin bayan firamaren inda suke zama gaba ɗaya.
Yawwa, ku taho, ga su Malama Halima duk muna tare da su. Ku zo mu je expansion za a je a yi mana a hostel. Yawa, da Allah ku fito.
Number you're trying to call is currently switched off.
Babu matsala.
Zainabu.
Na'am baba.
Ku kai na asibiti.
Kai haƙuri baba, insha Allah rabbi za ka samu lafiya.
Shin ko nema so kuke ku rasa ni kamar yadda kuka rasa mahaifiyanku?
A'a baba, kai haƙuri, bari ya ƙaraso za mu san me ya kamata a yi. Sannu.
Kai Rabe.
Na'am baba.
Je ka ɗauki takardun gidan. Ka je ku sai da shi ko nawa ne, ku kai na asibiti yau yau ɗin nan.
Baba, ko an sai da gidan nan kuɗin ba zai isa a kai ka Cairo ko India a gobe ba. Saboda dole akwai wasu ƙa'idoji da ake bi wajen cike takardu, wajen neman biza da kuma cike-ciken takardun asibitin da za a yi maka aiki. Me zai hana mu gwada asibitin da Zainab ta gaya mana na Kaduna?
Yawa baba, wallahi ya kamata mu gwada asibitin nan, tana iya yiwuwa Allah ya sa mu dace a can.
Cutan da aka ce sai an kai ni Cairo ko India sannan za a iya yi min maganin shi, sannan ku ce Kaduna kuma.
Zainab, me tabbacin ki akan wannan asibitin da ke faɗa mana?
An ce mun suna da ƙwararrun likitoci, sannan suna da kayan aiki na zamani. Yawanci abubuwan da ake iya yi wa mara lafiya a ƙasar waje, Asad Medics ma suna iya yin irinsa.
Can ya kamata mu kai baba ya masa wannan aikin. Sai dai taurin kai wallahi baba. Amma na san abin da zan yi.
Amma dai Rabe, wannan asibitin ko a nan ƙasan India ina ga shi ne na ɗaya ko?
Baba, nan ba India bane ai.
Ha. Cairo ɗin ne?
Nan Asad Medics ne da ke cikin jihar Kaduna, Millennium City.
Amma Rabe, ce mun kai India za mu tafi. Daga yin bacci na kawai na buɗe ido sai na ga gashi na warke. Ka ji dalilin da ya sa na tsammani cewa a India muke kenan.
Baba, Asad Medics muka kawo ka. Suna da ƙwararrun likitoci da kayan aiki na zamani. Suna da ɓangarori da dama domin yin aikin gaggawa ko kuma aiki na musamman.
Gashi ko na warke garau. Daga yau duk wata lalura da Allah zai jarabce ni da ita, ko da wani ne zai ɗauki nauyina, kada a fita da ni waje. A kawo ni Asad Medicine. Za su iya sallama na fa, dan ni ba abin da yake min ciwo.
Baba, da alamu dai asibitin nan yayi maka kyau.
Ko shakka babu. Yanzu wannan asibitin a Kaduna yake?
Kwarai kuwa baba. Ai an samu ci gaba sosai.
Gare ku masu zuwa nisan wurare ko ƙasashen waje domin neman lafiya, ga dama ta samu. Asad Medics Kaduna asibiti ne da ke da cikakken lasisin aiki, ƙwararrun ma'aikata da kuma kayan aiki irin na zamani. Ba da magani awa 24, karɓar marasa lafiya da za a duba su tafi ko kuma waɗanda za a kwantar. Suna kuma dukkanin gwaje-gwaje domin tabbatar da an gano abin da ke damun mara lafiya. In taƙaice muku, a asibitin Asad za ku samu cikakkiyar kulawar da za ku samu lafiya da yardar Allah. Adireshinmu muna nan a Fatima Mall Plaza, Millennium City, daura da gidan man shafa. Asad Medics Kaduna, ƙwararren asibiti domin kula da marasa lafiya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya.
Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan. A cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na.
To lafiya? Ya na ganki haka a firgice?
Ya ba za ki ganni haka ba. Mijina sai wulakanci yake min duk inda muka gilma da shi idan shi yana kan 'yan mata.
To ai laifinki ne, kalli fa irin sutura da kike sakawa.
Kamar ya kenan?
Ba kya saka sutura wanda zai ja hankalin shi, kamar irin kayan shagon Shehu ɗan ƙwarai.
Shehu ɗan ƙwarai?
Ƙwarai kuwa.
Shehu ɗan ƙwarai investment ku zo mu je. Gida na shadda leshi akwai gyale. Material Kampala a tamfama.
‘Yan mata.
Kayan muna da sauƙi.
Na gode Allah.
Kan bala'i. Yara ta ci gida. Tun daga baya na gano ki ai.
Duk mai buƙatar kaya ya tuntuɓe mu a online.
Dawo da hankalin mijinki a kanki ta hanyar caɓa ado da suturu irin na zamani da ba a samun sa a ko'ina sai a shagon Shehu Ɗan Ƙwarai Investment. Mun shahara wajen samar muku da atamfofi irin na zamani masu ɗaukar hankali. Shiga shagonmu na Shehu Ɗan Ƙwarai domin tabbatar da haka, ko kuma a ziyarce mu a kantin Kwari kan titin Unity Road, gidan TM Yola opposite CAC office, ko kuma lambar wayoyinmu 08057970000 ko kuma 08023234747. Shehu Ɗan Ƙwarai Investment, sauƙi da fita kunya.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i.
Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke badawa a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke ba da a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wacce ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree, ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan MM Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870, wato 08036280870.
Islamic Medicine cibiyar karɓar magungunan Hausa. Allah ya amince da su, mata da maza suna
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine, shine yake bayani. Tare da ni akwai
Zara Muhammad.
Wannan cibiya da kuka sani da shahara da kuma sanuwa a kaf faɗin arewacin Najeriya da kuma faɗin Afirka ta wajen magance matsaloli na al'aura ga maza da mata da kuma cututtukan da ke damun mutane. Wannan cibiya da aka sani da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser kit, mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, saboda tasirin da yake da shi na magance matsaloli na al'aura. Waɗannan magungunan da jama'a suke gani su ne mallakin cibiyar Annur. Wannan na ruwa ne, ana amfani da shi tsawon sati ɗaya. Sannan kuma ga waɗannan, dukkanin wata matsala da kake da ita ta infection ko toshen prostate, Allah zai raba ka da ita. Masu fama da matsalar kankancewan gaba, wannan suke amfani da shi. Masu matsala na watery sperm ko low sperm count suna amfani da sperm booster mallakin cibiyar Annur Islamic Medicine. Masu fama da saurin inzali suna amfani da wannan. Waɗannan magunguna da aka gani su ne masturbation cleanser kit wanda cibiyar Annur take badawa. Kada ka bari wani ya yaudare ka da sunan zai baka masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Ana samun magungunan nan a halastassun ofisoshinmu ko kuma a kira lambobin nan da muka ba da Nan za ka samu ingantaccen maganin masturbation cleanser a cibiyar Annur. Muna magance matsala na hawan jini ko matsala na jinnu ko sihiri ko ciwon suga ko matsala na hepatitis A ko B ko matsala na ciwon koda insha Allah.
Cibiyarmu ta Annur Islamic Medicine ta sha bamban da sauran cibiyoyin wajen riƙe alkawari da aika muku magungunanku a duk inda kuke a faɗin duniya.
Wannan cibiya cikin farin ciki tare da ƙara sanar da al'umma ta buɗe ofis a cikin garin Kumasi a nan Abobo number 2, nan gidan sarkin aski a nan cikin garin Kumasi, inda muke da ofis a cikin garin Accra na ƙasar Ghana, anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan, gidan Hajiya Zainab Mai Albasa. A cikin garin Abuja muna nan a Decent Shelter Plaza kafin ka ƙarasa Life Camp Police Station, nan bene hawa na huɗu, ofis mai lamba 36.
A ƙasar Nijar, garin Niamey, ofis ɗinmu yana nan Karce Lazare bayan Ecole Lazare N.
Waɗanda suke ƙasashen ƙetare irin Libya zuwa Algeria, waɗanda suke shan wahala kafin samun magunguna daga gurinmu, mun samo hanyoyin aika waɗannan magunguna cikin sauƙi kuma cikin ƙanƙanin lokaci insha Allah.
Eh mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me haka? A ɗaki na?
Shut up.
Makira. Duk guje-guje da kika gama yi yau kin gama yau, ƙaryanki ta riga ta ƙare. Kin riga kin shigo hannu, ba ki mara daman kucewa.
What?
Yes, abin da kika ji shi na faɗi.
The number you have called is not available at the moment. Please try again later. Thank you. The MTN number you're trying to call is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Switched off. Hello? Hello, Alhaji. Alhaji, don Allah ka taimake ni. Alhaji, matsala aka samu. Yarinya ce muka fitar. Kenan kuma bata dawo ba har yanzu, kuma ba a samu wanda ya ɗauke ta a waya ba. Kuma iyayenta sun san da maganan. Ban san me zan yi ba, wallahi na shiga damuwa. Na ce bari in kira ka Alhaji, ka taimaka min da Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji, hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Ya aka yi?
Sun ƙaraso an goma.
To a shigo da su. Ki shigo da ita. Eh, ki shigo da ita isa. Yes, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hajiya, bismillah, tare su. Please have a seat. Zauna ga wajen nan. Zauna, sanda zuwa.
Barka dai, ranka ya Yawwa.
Ya barka sande. Ina gajiya?
Muna lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah hajiya.
Allah ya jagora.
Allahumma amin, Allahumma amin. Madalla. A malama, mun aika ne muna son ganin ki ba don wani abu ba sai don abubuwan da suke faruwa a makarantar. Me yake faruwa ne haka? Me kika sani game da wannan al'amari? Kwantar da hankalinki, yi bayaninki a hankali, a nutse.
Ranka ya daɗe. Hakika muna iya bakin ƙoƙari saboda aikin nan namu amana ce aka danka a hannunmu. A cikin tsare-tsaren da muke da shi na wannan makaranta tamu. Wato bayan prem ana kulle hostel bayan ƙarfe 8. Iya sani na wannan kullum haka muke ciki. Saboda haka home master shine yake kula da dukkan waɗannan al'amuran.
Kuma akwai amintattun malamai waɗanda su ne muka yadda su zaga hostel su duba su gani, sun tabbatar yaran nan kowace ta kwanta an rufe, sannan za su tafi. Kuma a cikin ƙa'ida da sharaɗoɗinmu, yarinya ko ba ta da lafiya ba hakan nan sasakai za a zo a ɗauke ta a tafi. Mu ba mu ma yadda a tafi da ita gida ba sai idan har ciwon nan ya fi ƙarfinmu. Kuma ko me ake yi ba mu yadda wani ya zo ya tafi da ita ba, ko da mahaifinta ne. A cikin doka da ƙa'idoji na sai an zo da shi gabana, an yi rubutu, ya sa hannu, sannan zai fita da yarinya. To, Allah shi ne masani yadda al'amarin nan ya kasance ya zama haka. A gaskiya ne kaina abin ina ta mamaki, ina kuma cikin ruɗu, ina kuma cikin damuwa. To ai ya kamata a san abin da ake ciki a game da wannan al'amarin. A ce sati 3 yara ba su attendance ba a cikin makaranta, kuma muna aiki iya ƙoƙarinmu muna yi. To yanzu bari ki ji abin da nake so da ke. Duk wata yarinya a cikin makarantar nan idan har za ta fita ko wani ya zo fita da ita akan wani dalili nasa, to dole ne sai an kawo min shi nan na gan shi.
To shi kenan.
Ko da ku uban da ya haife ta ne sai an kawo shi nan na gan shi, na yi rubutu, ya sa hannu, na tabbatar da cewa yarinya tana hannunsa. Kuma sannan magana yaran nan da kika yi cewar akwai sun kai wajen sati 3, ki je ki binciko min lallai lallai sun dawo daga hutu ne ko ba su dawo ba.
To ranki shi daɗe, insha Allah za a bincika.
Wani irin rashin kulawa ne wannan? Ranka ya daɗe.
Na'am.
Duk wannan abin an yi shi kafin a fitar da Zinat. Mutum ne ya zo, yayanta ne, ya ce an yi musu rasuwa, aka zo aka kawo takarda na sa hannu. To, ya ilahi, ban san kuma ya al'amarin ya kasance ya zama haka ba.
Haka ne. So Hajiya, kin san cewar wannan abun suna faruwa a makarantar ki ba ɗaya ba biyu ba. Wannan dalilin na wannan yarinyar ne ya kawo da bincike ya bincike muka gano cewar ba yau aka fara ba kuma ba na ɗaya ba ne wannan. Aƙalla abin nan ya kai kusan su huɗu ana yi. Me za ki ce mana game da wannan kuma?
Allah alhaƙu ya zaharu. Ana ma ta yi ba sau ɗaya ba.
Ƙwarai kuwa. A Hajiya, ba wani wanda kuke zargi da aikata wannan al'amarin a cikin makarantar ki?
Ranka ya daɗe, akwai kyakkyawan fahimta tsakanina da malamaina. Saboda ko da yaushe muna zama da su ina nuna musu cewa yaran nan amana ce a hannunmu. Kuma suna nuna min sun karɓa 100%. Saboda haka ni babu wani wanda nake zargi. Alhamdulillah. Kuma ni na ji daɗi. Na kuma ƙara yin godiya ga Allah da wannan al'amarin ma ya zo hannunku. Saboda a bincikenku ne za a gano ko da da akwai bara gurba a cikin wa'annan malaman nawa.
Hajiya, wa ya kawo miki takarda kika aka yi sani aka?
Malami ne daga cikin malamaina.
A cikin malamanki? Wa kenan?
Ana ce da shi Malam Halilu.
Malam Halilu, Malam Halilu. Anyway, Hajiya, mun gode kuma mun ji daɗin wannan bayanai da kika mana.
Ina godiya ranka ya daɗe.
To ba damuwa. Shi kuma wannan Malam Halilu nan shi ma in akwai yiwuwar ganinsa, to za mu yi ƙoƙarin za mu sanar da ke sai a kama mana shi. ASP, a tafi da Hajiya. Eh, ku je da ita. Eh, Hajiya, bismillah. Eh, insha Allah.
Yanzu can ɗin da za mu koma, amma dai
A'a, ba wani abu nan. Eh, a yanzu ai muna kan bincike ne Hajiya.
To.
Kuma bayanin da kika yi ai shi zai ƙara taimaka mana akan mu san ina muka dosa sosai da sosai. Shi yasa muka godiya a bayanin da kika mana. SP madam, ki maida ta.
Ina godiya.
Eh, ku maida ta can inda kuka ɗauko ta.
Allah ya taimaka.
Madalla, amin amin Hajiya.
Yawwa.
Kar ki samu wani abun nan.
Yawwa.
Eh.
Na kama su kenan, yayan abale Yayan agwale ne na kama.
Yauwa, ya.
Ya kake, ya gajiya?
Lafiya lau, kina ji na? Ki saurara sosai. Akwai wani gaye da ya ƙwace babur ɗin yaro na aiki. Ki sa ido. Duk inda kika gan shi, amma kar ki bari ya ganki. Dan duk wanda yake da irin wannan zarras ba ƙaramin shege ba ne. Da zai kashe mutum ya ɗauki babur ɗinsa kuma yana yawo da babur ɗin a cikin gari, akwai abin da yake nufi. Ki kula da fentin babur ɗin. You can go now.
Mayaƙi ne. Gashi nan shine da kanshi, in ka gan shi kar ka bi shi. Zaki a cikin dawa ba mai farauto shi, in ya sa kafa ya fito babu mai tare shi. A duniya mayaƙi ya zo, duba ka gani. A duniya mayaƙi ya zo, zai ba su gudu. A duniya waye wannan? Mayaƙi ne. Waye shi? Mayaƙi ne. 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 Waye wannan?
Nan da sassafe ne na tashi na waye gari, to ku biyo ni domin ganin inda za mu je. Nan gashi nan muna fita daga jihar Kano muna ta tafiya. Kwatsam sai ga mu nan a cikin jihar Bauchi. Nan gashi nan na shiga masauki, na yi wanka, na ɗan yi dai 'yar kwalliyar da nake ganin zan iya. Nan ina ta gyara ɗaurin ɗan kwali na. Na zo na shiga mota. Ko fa hutawa ban yi ba, daga zuwa na ko awa 2 ban yi ba duk na fara fita ziyarce-ziyarcen da nake son yi a cikin jihar Bauchi. Gashi nan ina sa ribas zan fita daga masauki domin shiga cikin gari. Nan gashi nan na fita daga gate ɗin masaukin mu.
Kwatsam sai ga nan a gidan shehi kuma a gaban shehi. Ya yi min addu'a sosai, na ji daɗin wannan ziyara domin sun karɓe ni hannu biyu. Bayan na fito ina tafiya sai na ci karo da wannan masallaci. To sai na ce gaskiya ya kamata mu tsaya mu shiga wannan masallaci tunda ainihi ɗaukar ƙasidar bege ce ta kawo mu jihar Bauchi, dama za mu je Yankari da sauran wurare. Ba su je gama aikin ba, amma a haka nan muka matsa musu sai da suka ba mu dama muka zo washe gari muka zo muka yi shooting ɗin ƙasidar mu ta bege. Ina ta hawa sama ne dama duk inda muke tafe da kayan aikin mu muke tafe. Muna ta ɗauke ɗauken abubuwa a nan, na ce dai bari in hau bene. Ina ta hango wannan ƙarfen kamar zai buge min kai. Gashi nan na ci gaba da haurowa. Kwatsam da na zo wajen ƙarfen sai na ga a ashe ma fa ni 'yar guntuwa ce ma na manta. Sai na zo na taɓa ƙofar, na zaci a buɗe yake ashe a rufe yake. Ai kuwa dai duk na cinku sai na kalla, duk yanda kuka so hana ni sai na kalla. Masha Allah tabarakallah. Gashi nan na lalleka ciki ya burge ni ƙwarai da gaske. Gashi nan ina ɗan ƙara tunani na ce to tabbas dole ma a nan wajen za mu fi samun abin da muke so. Gashi nan na zo na leƙa ɗaya winda. Daga nan sai na fara tunanin ya kamata mu samu ko da mutum ɗaya ne mu masa interview.
Kamar yadda kuka buƙaci in muku bayani akan wannan shi masallaci da aka yi. Gaskiya ci gaban ya wuce a misalce ta. Na farko kenan. Na biyu, tana ɗaya daga cikin da yanzu ko da Central Mosque namu na Bauchi ba ta kai ta ba. Na uku kuma, jin daɗin ta da jama'a za su yi, tana cikin gari ne. Likewise, wanda ya yi masallacin nan har yanzu ban san sunan shi ba, ban kuma san waye shi ba. Wallahu alam. Ka yi ta dai a sadakatu jariya. Irin wayannan abubuwa na ci gaba su ya kamata a ce manyanmu na ƙasa sun saka mana shi a gaba. Yawa makarantu, masallatai da kuma sauransu. To Ubangiji Allah ya kawo mana irinsu. Gaskiya wannan bawan Allah, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Allah kuma ya kai masa ladansa ko da bayan ransa.
Ina zaune a Maikera a cikin garin Bauchi. Muna magana ne akan masallaci da Allah ya kawo mana wani bawan Allah da ba mu san shi ba. Ya zo ya gina mana wannan masallaci, wanda masallacin nan zai amfane mu har mu har jikokin mu har jikokin jikokin mu. Kamar yanzu wanda ya gina wannan ba mu san shi ba, amma ya zo ya gina wannan masallaci, kusan duk arewacin ƙasar nan ba masallaci kamar wannan. Kaga ya bar sarrafa jariya ne wanda tun da aka fara gina muke mai addu'o'i har zuwa yanzu, har ya koma ga Allah za mu ga mai addu'o'i da shi da zuriyar shi gabaki ɗaya.
Wannan shahararren masallacin da kuke gani ba a ko'ina ba ne face a cikin ƙasar mu ta Najeriya, a Najeriya ma a cikin jihar Bauchi. Abin da zai baku mamaki ga wannan shahararren masallacin ya burge ku shine, shi fa ainihin aka ce wanda ya gina wannan masallacin baya ma buƙatar a san sunan shi. Tabbas wannan abin da ban mamaki. To, ni dai a sani na ko da gwamnati ce ta yi irin wannan shahararren aikin ta narka dukiya mai tarin yawa irin wannan, za ta so a ce an sani an kuma yaɗa a cikin duniya. Sai dai shi wannan bawan Allah ya ce baya buƙatar a sani, shine abu mafi burge a cikin wannan masallaci. To kuma dai wane ne Allah ya san aikin da kai, muna maka fatan alkhairi, Allah Ubangiji ya ƙara arzikinka albarka, ya sa wannan masallacin da ka gina ya zame maka sanadiyar shiganka gidan aljanna firdausi kai makwataka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Tabbas mutanen jihar Bauchi suna alfahari da kai.
Allah ya saka maka da alkhairi.
Daga masallaci ban tsaya a ko'ina ba sai inda aka binne Sir Abubakar Tafawa Balewa. Nan mun shigo inda kabarinsa yake mun masa addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa. Su ne asalin 'yan gwagwarmaya. Nan mun shigo ɗaya ɓangaren ne na inda kayan tarihi suke da hotuna. Nan ana nuna mana irin mutanen da suke jikin hotuna da irin gwagwarmayar da suka yi. Sun yi matuƙar ƙoƙari don su ne suka fara samarwa da Najeriya 'yancin kai. Yawanci waɗanda suke jikin waɗannan hotunan sun rasu. Wannan tibin da kuke gani shine TV na farko a ƙasar Najeriya wanda sarauniyar Ingila ta ba Sir Abubakar Tafawa Balewa, wannan hulunan shi ne. Nan dai wani ɗaki ne inda kayan tarihinsa da suka yi amfani da shi yake ciki. Gaskiya dai mazan jiya sun yi ƙoƙari. In kuka ga wannan tarihin sai ya burge ku. Wannan kwalban da kuke gani, wannan shine man fetur na farko da aka fara haƙowa a wannan ƙasar tamu. Wannan ma rediyon shine rediyo na farko a cikin wannan ƙasa tamu. A yanda dai aka ba mu labarin yadda tarihin yake. Daga nan washe gari sai ga mu nan a Yankari domin ɗaukar ƙasidar bege da muka zo yi. Ga mu nan a cikin Yankari, wannan su ne Yankari Boys, ɓarayi kenan, har warcewa mutum abu suke nan. Gashi nan mun shiga cikin ruwa da ni da ragowar 'yan matan da muka taho domin ɗaukar ƙasidar mu ta bege wanda tana nan zuwa muku ba da daɗewa ba insha Allahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba, wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, tashi da ƙyar, zama da ƙyar. Duk wayannan matsalolin matsalolin jijiya ne.
Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko hawan jini ko cuta mai karya garkuwar jiki ko mutanen da suka samu matsala na wasa da gaba, ma'ana istimna'i, insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon kunne ko ciwon ido ko bakin su ya ringa yin wari, insha Allah shi ma in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko olsa. Baya da haka ina kira ga mutanen da suke fama da matsalan ciwon asma ko ciwon sikila. Baya da haka ina kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalan sanyi, za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin ciwon mara wajen yayin al'ada, ko ki dinga ganin sha'awanki yana ɗaukewa yana dawowa, ko jin zafi wajen mu'amala aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan kin samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Insha Allah in kun zo kun same mu za a samu biyan buƙata a kai. Ba da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatar ki tana yin yaushi, akwai magunguna da za mu baku za a samu biyan buƙata a kai. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba, ko yana yawan mafarke mafarke ko baya iya bacci. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Sokoto za ku same mu a unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Maitama kusa da CBN da kamfanin MTN, ko ku neme mu a nambobin wayan mu kamar haka. A jihar Lagos za ku same mu a Ogere, garejin Alhaji Isu Ogamboye, ku yadda da Allah. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Ƙwaƙwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa. Wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewar al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zoo Road kusa da Dangi, kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.